Kwanaki 10 na Zulhajj da irin ayyuka da ya kamata mu mai da hankali a cikinsu. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, a wannan bidiyo abin da za mu yi magana a kai kenan. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya mu'allima Adam 'allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahimna, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yau Lahadi muke 29 ga watan Zulqa'ada, wanda a gobe ake sa ran zai zama 1 ga watan Zulhajj, wanda gobe ɗin nan shine waɗannan darare masu girma za su fara, wanda ake ce musu layalin ashir. A wannan darare guda 10, Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita su a bisa shauran kwanuka. Ya zo hadithi daga Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah minhu fi hadhihi al-ayyam al-ashr. Babu wasu kwanaki wanda aiki nagari a cikin su ya fi soyuwa ga Allah a cikin kamar waɗannan kwanaki 10. Sahabbai suka ce: walal jihadu fi sabilillah, ko jihadi suke ɗauka addinin Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: walal jihadu, ko jihadi suke ɗauka addinin Allah, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji' min zalika bi shay. Sai dai mutumin da ya fita jihadin da ransa da dukiyarsa, kuma bai dawo da ran ba, bai dawo da dukiyar ba. A wani hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani aiki wanda yake mafi tsarki a gurin Allah, mafi girman lada, kamar aikin alkhairin da mutum zai yi a cikin 10 na Zulhijja. Sahabbai suka ce: ko jihadi? Ya ce: ko jihadi, sai mutumin da ya fita da kansa da dukiyarsa, bai dawo da komai ba, wanda Darimi ya rawaito shi, isnadin kuma kyakkyawa ne. Wayannan nassoshi da wasunsu suna nuni a bisa falalar 10n Zulhajj. Kada a manta, shine wanda Allah ya rantse da shi, wal fajr, ya ce wa layalin ashir. Malaman tafsiri suka ce su ne 10n Zulhajj. Kuma kada a manta, su ne wa atmamnaha bi ashirin, kwanaki 10 nan da aka cika su a Annabi Musa alaihi salam, bayan ya yi kwana 30 yana azumi, aka cika masa wannan kwana 10. Wayannan kwanakin ne wanda suke kwanaki 10n Zulhajj. Wayannan kwanaki sun fi dukkan kwanukan shekara ba tare da togace wani kwana daga ciki ba, har kwanaki 10n Ramadana. Sai dai dararen 10n Ramadan sun fi wunin, ai sun fi dararen shi wannan kwanaki. Saboda haka, kamar yadda ina ga malami Ibnu Taymiyya ya fassara kenan, a dararen Ramadana sun fi kowanne, domin a cikin wannan dararen akwai daren Lailatul Qadri. Su kuma a wuni, wuni ba dare ba, daga fitowar rana zuwa faɗuwarta, to su kuma wayannan sun fi kowanne, saboda a cikinsu akwai ranan Tarwiya, akwai ranan Arfa, akwai ranan Idul Kabir, duka dai ga su nan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantse da dararen nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni cewar su ne mafiya kwanaki, mafificin kwanakan duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu mu yi aikin alkhairi a ciki. Irin aikin alkhairin da ya kamata mu yawaita shine tasbihi da tahmidi da takbiri, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbaru. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita hailala, ku yawaita kabbara, ku yawaita alhamdulillah. Mutum ya yawaita la ilaha illallah, ya yawaita Allahu akbar, ya yawaita alhamdulillah a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Sannan a cikin wannan kwanaki 10 akwai ranar Arfa, shine wasu malaman tafsiri suke cewa al-yawmul mashhud da Allah ya rantse da shi, wal yawmul mashhud da ya rantse da ita a cikin Alqur'ani. Kuma shi azumin Arfa yana kankare zunubin shekara 2, shekarar da ake ciki da shekarar da za ta zo. Sannan a cikin kwanaki 10 nan akwai ranar nahar, ranar babbar sallah kenan, ranar suka.
Wadda ita ce mafi girman ranakun shekara alal itlaq, kuma shine yawmul hajjul akbari da Allah ya zancensa a cikin suratul Tauba. Har ila yau a cikin wannan rana ne, a cikin wannan kwanaki ne ake yin layya, kuma a cikin wannan kwanaki ne ake gudanar da ayyukan hajji, a amalul hajji a cikin wannan kwanaki. Saboda haka yana da kyau a kula da yin azumi a cikinsu. Manzo Allah sallallahu yana azumtar waɗannan kwanaki guda 9 ɗin nan, yana azumtar su. Yawaita kabbara da alhamdulillah da la ilaha illallah da tasbihi, kamar yadda ya zo, don girmamawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya shaɗu manafi'a lahum wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Dan haka al-ayyamul ma'lumat, yawan malaman tafsiri sun ce su ne wa'annan kwanaki 10 ɗin, kamar yadda aka rawaita daga Abdullahi dan Abbas. Yadda za a dinga kabarbarin su ne: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamd. Akwai wasu sufofin ba wannan ba, kamar yadda Al-Qurtubi ya magana cewa duk yadda aka yi ma fa zalika a wasi'un. Saboda haka to ana so lalle lalle a raya wannan. Sannan wanda kuma Allah ya musu baiwa da tafiya aikin hajji, to su kuma suna can su je su ba da aikin su na hajji da kuma wato aikin umra. Yawaita aiki na gari, ana so a yi ta sadaka, ciyarwa, karatun Alkur'ani, addu'o'i, bin iyaye, sada zumunci, umarni kyakkyawa, hani da mummuna da wasu daga cikin wannan. Sannan yin layya ɗin nan shi ma ba wani abu da Allah yake so ranar babbar sallah nan kamar zubar da jini. Sannan mutum ya ta tuba zuwa ga Allah daga dukkan zunubai, ya ta neman gafara Allah Tabaraka wa ta'ala, domin lokaci ne da ake karɓar ibadu. Ala ayyi halin, wannan darare Allah ya dace da mu da alkhairansu, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'assalam.